Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Wani shiri na baiwa 'yan mata a Afirka ta Kudu damar samun guraben karo ilimi kyauta ya janyo cece kuce a ƙasar. Za ku ji dalili. 'Yan majalisar dokokin Faransa sun amince da wani shirin doka da zai sa a janye takardar shaidar zama ɗan ƙasa daga duk wani ɗan Faransar da aka samu da laifin ta'addanci. Za mu kuma ga wainar da ake toyawa a fagen wasanni, ciki har da dalilin da ya sa kociyan 'yan Super Eagles a Najeriya Sunday Oliseh ke fuskantar matsin lamba. Hukumar kare hakkin bil'adama ta Afirka ta Kudu ta fara bincike game da wani shiri da ke baiwa 'yan mata damar samun guraben karo ilimi kyauta idan dai za su iya tabbatar cewa har yanzu suna da budurcinsu. Mai riƙe da mukamin magajin garin Utekela na lardin KwaZulu Natal ita ce ta bullo da shirin. Lardin dai yana ɗaya daga cikin yankunan da aka fi fama da matsalar ɗaukan ciki a tsakanin 'yan mata. Gadin rahoton Ummul Khair Ibrahim.
Yawan 'yan matan da ke yin ciki na ƙaruwa a Afirka ta Kudu. An yi kiyasin cewa yawan waɗanda ke ɗaukan ciki a duk rana ya kai 300. Hakan na faruwa ne a ƙasar da ake ba da kulawa kyauta ga mata masu juna biyu. Kuma ana koya wa 'yan makaranta mu'amala tsakanin 'yan mata da samari. Amma a wani yunƙuri mai cike da cece-kuce, wata mai riƙe da mukamin magajin gari ta ce za ta ɗauki nauyin karatun duk wata yarinyar da bata taɓa sanin ɗa namiji ba.
We are just awarding a good deed from the
Muna ba wa 'yan matan ne ladan shawarar da suka yanke ta kame mutuncinsu. Ba ma sukar waɗanda suka yi wasu abubuwan, su ma 'ya'yanmu ne.
Sai dai za a riƙa yi wa 'yan mata gwaji akai-akai domin tabbatar da budurcinsu kafin a ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar karatunsu. Thubelihle Dlodlo na daga cikin 'yan mata 16 da ke cin gajiyar wannan tsarin.
I've decided to keep my virginity because it's
Na yanke shawarar tsare mutuncina ne saboda ba na son in kamu da cututtuka daga wani ɗa namiji. Ina fatan wasu 'yan matan za su yi koyi da ɗabi'unmu don su samu su cimma burinsu a rayuwa.
Sai dai wasu na ganin gwajin tabbatar da budurcin 'yan matan tamkar shishigi ne ake yi musu. Suna masu cewa neman ilimi wani abu ne daban da bai shafi harkar soyayya ba.
Tamkar nuna bambanci ne, kuma ba zai magance yaduwar sida ba ko kuma yawan ɗaukar ciki da 'yan mata ke yi, saboda bai kamata a ɗora laifin akan 'yan mata kawai ba.
Wannan tsarin dai ya haddasa muhawara da kuma tada jijiyar wuya, amma ana sa ran zai sa 'yan mata ɗaukar matakan da suka dace wajen tsare mutuncin kansu.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labari da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Akalla mutane 56 ne suka rasu, wasu ƙarin 66 kuma suka samu raunuka sakamakon wani harin ƙunar baƙin wake a sansanin 'yan gudun hijira da ke Dikwa na jihar Borno, Najeriya. Bayanai sun ce 'yan ƙunar baƙin wake biyu ne suka tayar da bama-bamai a lokacin da 'yan gudun hijirar ke layin karɓar abincin safe. Hukumomi dai sun ce yanzu an tsaurara tsaro a sansanin. Firaministan Turkiyya Ahmed Davutoglu ya zargi gwamnatin Siriya da kuma Rasha mai mara mata baya da ƙoƙarin aikata kisan ƙare dangi a arewacin Siriya. Haka kuma ya zargi Majalisar Ɗinkin Duniya da kasa ɗaukan mataki na hana aukuwar hakan. Mr. Davutoglu ya ce manufar ita ce kawar da dukkan masu adawa da gwamnatin Siriya daga kewayen birnin Aleppo. 'Yan majalisar dokokin Faransa da gagarumin rinjaye sun kaɗa ƙuri'ar amincewa da wasu sauye-sauye a kundin tsarin mulkin ƙasar sakamakon hare-haren ta'addancin da aka kai a Paris a watan Nuwamban bara. Sauye-sauyen sun hada da baiwa jami'an tsaro ƙarin iko na wucin gadi da kuma janye takardar shaidar zama ɗan ƙasa daga duk wani ɗan Faransar da aka samu da laifin ta'addanci. Amma akwai sauran aiki a gaba kafin shirin ya zama doka. Gadin rahoton Ahmad Abba Abdullahi.
A Faransa, yaƙi da ta'addanci ya koma fagen siyasa. Majalisar Dokokin ƙasar ta raba dare tana muhawara kan batun yin gyara ga kundin tsarin mulkin jamhuriya ta biyar. Hare-haren watan Nuwamba sun kawar da shakku game da irin barazanar da ƙasar ke fuskanta. Hakan na nufin dole shugaba Francois Hollande ya ɗauki ƙwararan sabbin matakan tsaro.
'Yan kwanaki bayan hare-haren, ya gaya wa taron haɗin gwiwa na majalisun dokokin ƙasar cewa yana son ya sami ikon ƙwacewa 'yan ta'adda izinin zama 'yan ƙasa. To sai dai shawarar ta janyo mummunar barakar siyasa daga cikin masu adawa da shirin, hadda 'yan jam'iyyar Mr. Hollande ɗin.
I will vote against the proposal of changing constitution.
Zan kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa da sauyin. Duk da cewa shugaba mai ra'ayin kawo sauyi ne ya gabatar da shawarar, ba zan taɓa yin watsi da aƙidata ba.
A ganin masu ra'ayin 'yan mazan jiya kuma, barga aiki ce kawai gwamnati ke yi, a zahiri ba ta ɗaukar matakai akan 'yan ta'addan.
It's one of the sad sides of
Irin abin takaicin da ke faruwa kenan a siyasar Faransa, sai a yi taɓaɓatu a maimakon a ɗauki ƙwararan matakai. Irin su Winston Churchill da de Gaulle muke buƙata, ba irin waɗannan 'yan siyasa na jamhuriya ta huɗu ba.
Kusan watanni 3 bayan hare-haren da aka kai a Faransar, babu tabbas game da irin tasirin da sauye-sauyen tsarin mulkin za su iya yi wajen yaƙi da ta'addanci a ƙasar.
To a fagen wasanni kuma, hukumar wasan ƙwallon ƙafar Najeriya NFF za ta ci kociyan 'yan Super Eagles tarar dala 30,000 bisa yadda ya yi kace-kace da masu sukar shi a talabijin. Sunday Oliseh ya fuskanci matsin lamba ne bayan 'yan Super Eagles ɗin sun gaza hayewa zagayen farko a gasar cin kofin Afirka da aka yi a kwanan nan a Rwanda. Tuni dai Olisan ya nemi afuwa. To a ci gaba da gasar cin kofin FA a nan Ingila kuma, yanzu haka ana can ana karawa tsakanin West Brom da Peterborough. A halin yanzu dai babu wanda ya ci ƙwallo. Jiya da dare kuma West Ham ya yi nasarar zuwa zagaye na gaba na gasar ta FA bayan ya lallasa Liverpool da ci 2-1 a cikin ƙarin lokacin da aka yi musu. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara a kan duka labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi, wato BBC Hausa Facebook. To a nan za mu yi sallama da ku, amma yanzu bari in barku da shiri na musamman akan matan Afirka wanda gidauniyar Bill da Melinda Gates ta ɗauki nauyin shiryawa. Mu kwana lahiya.
A ci gaba da shirinmu kan matan Afirka masu neman yin fice a fannin kasuwanci. A yau mun zanta ne da Pandora Hodge, mai ƙoƙarin bunƙasa kallon sinima a Liberia.
My name is Pandora Hodge.
Sunana Pandora Hodge, shekaruna 27, ni 'yar kasuwa ce mai zaman kanta a Liberia. Criterion wata ƙungiya ce da ba ta gwamnati ba. Abin da muka sa a gaba shine mu kafa gidan sinima a birnin Monrovia, wanda ɗaliban jami'a ne za su tahiyar da shi ɗungurungum.
I started with one staff, that was me.
Da farko ni kaɗai ce ma'aikaciyar, amma a yanzu muna da ma'aikata takwas da masu aikin sa kai 72. Wannan ce sinimar da Criterion Monrovia zai saya, ya kuma mayar da ita sinima ta zamani. Ina tunanin yadda wurin yake a da. Ina alfahari da cewa ni ce zan sake maido da martabarsa a Monrovia. Mun soma aiki akan Criterion da dala 3,000 na tallafi. A yanzu ba na samun wani abu, saboda muna kashe dukan kuɗaɗen wajen tahiyar da sinimar. Criterion ɗin zai kuma mayar da hankali wajen sake maido da al'adun gargajiya a Liberia. Matasa masu hazaƙa za su samu wurin da za su baje kolin kayayyakin da suka ƙera ko suka zana.
Katira Monrovia screening. Thank you for coming tonight.
Wannan ne karo na 51 da muke nuna fim a wannan wurin domin al'umma. Amma mun dakatar saboda annobar cutar Ebola. A maimakon haka mun koma wayar da kan jama'a game da Ebolar.
After the war,
Bayan yaƙin basasan Liberia, na sha alwashin cewa zan yi aiki tuƙuru a kowace rana don in cimma gurin da nake da shi, kuma hakan na yi.
That's what I did.